الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci na Umar ibn Abdul Aziz da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Toro, a inda muke karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajizatul Bahira fi I'tiqadil Aslafil Ghabira, wanda a yau kuma insha Allah muna sa ran ya zama shine zaman mu na ƙarshe a wannan littafi, saboda mun ɗauko gangara, muna fatan ya zama na gaban da ya rage ƙila karatu ɗaya da za mu yi zai shigar da shi insha Allah. Kuma wannan shine karatu na bakwai daga cikin jerin giyar karatuttukan da muka yi a cikin wannan masallaci a cikin wannan littafi. A idan ba a manta ba, mun koro bayani a gaban da yake magana akan gaba ne mai tsawo, al'imanu bil yawmil akhiri wa ma yatadammanuhu. To mun zo kusan ƙarshen sa, inda muke magana akan wa nu'minu bi anna al-jannata wan nara makhluqatan al'an, wa idha mata al-'abdu 'urida 'alayhi maq'aduhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي، إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، فيقال: هذا مقعدك حتى يبعثك الله يوم القيامة. وأنهما muka ce kuma su aljannan nan da wutan nan, la tafnayani abadan, har abada ba ran da za a ce wuta ta ƙare ko aljanna ta ƙare. Halittu ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ba sa ƙarewa. Kama jaa fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa yuqalu li ahli aljanna, za a ce ma yan aljanna, ya ahli aljanna, ya kuma abota wannan gida na aljanna, khuludun la maut, za ku dawwama a cikin wannan gida ne babu mutuwa. Wa li ahli nar, haka za a ce ma abota wuta, ya ahlan nar, ya kuma abota wuta, khuludun la maut, kuma masu dawwama ne a cikin wannan gida, babu ranar da za ku mutu. Wa annahu la yakunu shay'un illa bi iradati Allah. Ko shine? A'a, yawa takaddun sun cakuɗe. To wannan shine ƙarshen wannan gaba. Sai gaban da za mu tashi a yau insha Allah shine al-imanu bil qadari, imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi. Wannan ƙaddara ta alkhairi ne ko ƙaddaran sharri ne, idan ta riski bawa, in ta samu bawa, to ana da buƙatan bawa ya yi imani da wannan ƙaddaran, wa ma yatadammanuhu, da abin da ƙaddaran alkhairi ko sharrin nan ya ƙunsa. Malai yake cewa wa nu'minu, kuma za mu yi imani, annahu la yakunu shay'un illa bi ilmillah, babu wani abu da yake kasancewa, yake faruwa, yake samun wani bawa face akwai ilimi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yana sane. Qala subhanahu, Allah yake cewa alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibu, Allah shine masanin abin da ya faku. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard, babu wani abu daidai da ƙwayan komayya, daidai da girman kiyashi ko abin da yake ƙasa da kiyashi na wani abu a doron ƙasar nan da yake ɓoyuwa daga ainihin sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La ya'zubu anhu mithqalu zarratin, babu wani abu da yake ɓoyuwa daga gare shi daidai da girman ƙwayan komayya, fis samawati, wannan abin yana sammai ne, wala fil ardi, ko wannan abin yana ƙasai ne, wala asqaru min dhalik, kai wannan abin ko da a ce bai kai Girman ƙwayan komayya ba, shine wala asgaru min dhalika wala akbar, ko da ya fi ƙwayan komayya girma, illa fi kitabin mubin, yana cikin littafi mabayyani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taskace shi, yana da ilimin sa. Allah yake cewa wa'lamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da komai. Allah ya ƙara cewa li ta'lamu, domin ku sani cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne game da komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kewaye komai. Wa anna lil insani irada, kuma mu yi imani cewa ɗan adam mutum yana da nufi, amma nufin shi la takhruju an iradatillah, ba ta taɓa fita daga nufin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ko me kake da nufin sa, to nufin nan naka baya fita daga nufi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa huwa muyassarun lima khuliqa lahu, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shine wanda yake sauƙaƙa wa mutum hanyar da aka halicce shi domin sa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa kullun ya'malu lima khuliqa lahu, kowa yana aiki ne da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce shi ya sare masa aikatawa, aw lima yussira lahu, ko abin da aka sauƙaƙe masa. Wa anna ma asaba al-insan, kuma duk abin da yake samun mutum, to wallahi lam yakun li khuti'ahu, wannan abin ba zai taɓa kuskure masa ba. Duk abin da ya same ka, to yana nan a rubuce a cikin ilimi na Ubangiji cewa abin zai same ka. Saboda ka babu wani dabara, babu wani abu da zaka iya yi wai don wannan abin kada ya same ka, sai ya same ka. Ina fatan mun gane. Wa ma akhta'ahu, duk abin da ya kuskure maka Allah ya rubuta ba zai same ka ba, lam yakun li yusibaka, ba zai taɓa samun ka ba, domin yana cikin ilimi na Ubangiji da ƙaddaransa ya ƙaddara abin ba zai same ka ba. Idan al'umma gabaki ɗaya za su taru akan sai sun cutar da kai, wallahi ba za ka cutu ba. Kamar yadda inda za su taru akan sai sun amfanar da kai, ma damar Ubangiji bai rubuta za ka samu wannan amfanin ba, to wallahi sai dai su yi su wahala, amma babu wani amfani da zai zo gare ka. Muna ganewa? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa la yu'minu abdun, babu wani bawa da zai yi imani hatta yu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, babu wani bawa da imaninsa zai cika ya samu cikakkiyar imani har sai yi imani da kaddara na alkhairi da kuma kaddara na sharri, hatta ya'lam, har sai bawan nan ya san cewa annama asabahu, duk abin da ya same shi, lam yakun li khuti'ahu, wannan abin ba zai taɓa kuskure masa ba. Wa annama akhta'ahu, duk ko abin da ya kuskure masa, lam yakun li yusibahu, wannan abin ba zai taɓa samun sa ba. Ina fatan mun gane. Sannan wa annahu, kuma mu yi imani cewa la yakunu shay'un illa bi iradatillah, babu wani abu da yake kasancewa, yake wanzuwa, yake faruwa sai da nufin Ubangiji. Allah yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah, babu wani abu da kuke so, kuke jin cewa kuna so ku yi shi, sai idan Allah ya so. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Ko da ka ƙudiri wani abu kana so ka yi shi, ba zai yi ba. Ko da kana son wani abu ba za ka same shi ba, ba zai yi a gare ka ba sai Allah ya so. Wa anna Allah kataba maqadir al-khalq, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta ƙaddarorin halittu qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, tun gabanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da kasai bi 50 alf sana, da shekara 50,000. Duk abin da zai faru gabanin halittan duniyan nan, Ubangiji ya rubuta shi shekara 50,000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kataba Allahu maqadir al-khalaiq, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta kaddarorin halittu qabla an yakhluqa samawati wal ard, tun gabanin ya halicci sammai da kasai bi 50 alf sana, da shekara 50,000, kamar yadda yake a cikin ainihin riwaya ta Imam Muslim. Abu na ƙarshe, malai yake cewa wala yadhuqul muslimu ta'amal iman, musulmi ba zai taɓa ɗanɗana garɗin imani ba illa idza amana bil qada'i wal qadar, har sai ya imani da ƙaddara, sai ya yi imani da ya yarda da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yanke kuma ya hukunta a kansa. Duk abin da Allah ya yanke a kanka, ya hukunta a kanka, idan ka yi imani da wannan, to za ka samu natsuwa, domin ka san cewa wannan abin da ya same ka dama Ubangiji ya rubuta zai same ka. Saboda ka duk yanda kake neman abu kaga baka same shi ba, to ka sa a ranka cewa akwai hikima ta Ubangiji da yasa ban samu wannan abin ba. Kila kuma addu'o'in da nake yi Ubangiji ya amsa ne, babu alkhairi a cikin wannan abin.
Zai musanya mun da abin da yake mafi alkhairinsa. Idan kana da wannan a cikin zuciyanka, to zaka zama daga cikin mutane mafiya natsuwa, domin baka taɓa jin cewa kai wani abu zai dame ka, domin wannan abin Allah bai rubuta min ba ne. Da ya rubuta zan same shi. In ko ya rubuta min, duk yanda kuke kallo a yanzu ban same shi ba, kawai ku ba da lokaci ku jira, ubangijin da ya ce wannan abin zan same shi, sai na same shi. Muna gane karatun nan? To ba wa imani da wannan. Sai gaba na gaba shine ma ya ce a'zamu zunub, mafi girman zunubi, zunubin da yafi kowane zunubi girma. Wa anna a'zama dhunubi shirku billah, mafi girman zunubi a wurin Allah shine tarayyan wani Allah tare da Allah, shirka da Allah. Allah baya son kai tarayya da shi. Mu kalli yanzu ko da ƴan uwanmu mata, iyaye ba son tarayya, ba son kishiya. Ko kai a matsayinka na namiji akwai abin da baka so kai tarayya da wani a cikinsa, haka ne? To ina ga Ubangijinka mahaliccinka, wanda shine ya halicci komai da kowa. E, babu wanda zai ce wai tare suka taru da Ubangiji suka yi halitta. A'a, Allah shine ya halicci komai kuma ya halicci kowa, kuma ya tsara ma komai da kowa yanda yake so su bauta mishi. To sai ka zo kuma wai cikin halittun da aka halicce ku kai tare Allah ya halicce ku dukka, kuma sai kake ɗauko haƙƙi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala kana ba ma wannan abokin halitta. Ta ya zai Allah kuma ya so haka? Wa anna a'zama dhunubi ashirku billah, mafi girman zunubi shine shirka da Allah azza wa jalla. Allah yake cewa inna shirka, lalle shi shirka, la zulmun azim, zalunci ne babba. Luqman al-Hakim da yake ma ɗansa ainihin wasiya, ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kakka yi shirka da Allah. Sai ce inna shirka, lalle shirka, la zulmun azim, zalunci ne babba. Wannan kalmar sai ya masa habbai girma, suka kasa ganewa, suka ce ayyuna lam yuzlim nafsahu, to cikin mu waye bai zalunci kansa ba? Domin su abin da suke fahimta da kalmar inna shirka la zulmun azim daban da tafsirin da ainihin aya take nufi. Suka ce to ayyuna lam yuzlim nafsahu, idan har ka ne to cikin mu kaf waye bai zalunci kansa ba? Suka tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan maganar. Sai manzon Allah ya ce musu ai ba abin da ake nufi ba kenan, domin faɗin Ubangiji ne allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Akan wannan aya ne sahabbai suka ce allazina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sannan ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Suka ce kaf, aiko ba zai yi ba ka yi imani ba ka yi zalunci ba, ayyuna lam yazlim nafsahu, to waye bai zalunci kansa ba? Sai aka ce musu ina, ai faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ma'anahu wa lam yalbisu imanahum bi shirkin. Sai manzo Allah yake ce mishi sun ku ji faɗin Luqman al-Hakim ba ne da yake ce mu ɗansa ya bunayya la tushrik billah, sai ce inna shirka la zulmun azim. To ai wannan ita ce zaluncin da ake magana, shirka. Wadih? Wala yaghfiru lil mushriki, Allah baya gafartawa mushriki illa an yatuba minhu, sai idan ya tuba. Shi sa muna yawan faɗa cewa babu zunubin da Ubangiji baya gafartawa bawa har da shirka. Allah yana gafarta shirka matuƙar bawan nan ya tuba daga wannan shirka. Eh, matuƙar baka mutu kana yi ba, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son mu dinga yawaita tuba. Eh, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal, haka Allah yake so gabaki ɗaya. Allah yana so kowa ya tuba. Wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Allah yana son ku yi istighfari kuma ku yi tuba zuwa gare shi. Saboda Ubangiji baya gafarta shirka ne ma damar bawa ya mutu yana yin shirka bai tuba ba. Shi sa ce wala yaghfiru lil mushriki, Allah baya gafarta wa mushriki illa an yatuba minhu fid dunya, sai idan bawan nan ya tuba daga wannan shirkan da yake aikatawa a nan duniya. Shi sa Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta mu wanda ya shirka da shi, amma wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah yana gafarta zunubin da ba shirka ba shi ma ga wanda ya so, kananun zunubai ko. Wa huwa muhbitun lil amal, shi shirka yan uwa Daga cikin aikin da shirka yake mai kyawawan ayyukanka shine rusa su yake yi. Eh, rugurgu yake musu, bulldozer ne shi. In ya tinkari ayyukanka, to sai dai a ga filin kawai. Zai rusa su ne, kamar ginin nan ne a ce ayyukanka, sai a samu bulldozer ya zo, ba shi awa 24 sai dai ga filin. Ya gama rusa duka ayyukan ko? To haka shirka ke rusa maka ayyukanka. Wal jannatu, ita kuma aljanna, muharramatun alal mushrik, haramun ne mushriki ya shiga aljanna. Saboda haka koda kana cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kuma kana shirka, ba abin da zai hana ka dawo a wuta. Domin madmun na kalmar la ilaha illallah ka rusa ta ai. Domin ta ai nafiyun ne wa isbat. Nafiyun ne li kulli ma yu'badu min dunillah, isbatu al-ibada lillahi wahdahu. To kaga ya koma kenan kawai furta kalman kake yi a baki, amma kuma ayyukanka ya ƙaryata kalman gabaki ɗayanta. Mun gane? To kaga kenan muddin mutum ya mutu yana shirka, yana haɗa Ubangiji da abokanan halitta a cikin abin da Ubangiji ne kaɗai ya cancanta shi kaɗai, to ba abin da zai hana wannan bawan shiga wuta. Kuma aljanna ta haramta a gare shi. Wal jannatu muharramatun alal mushrik. Wadih? Innahu man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wa ma'awahu an-nar, bai da makoma sai wutan jahannama. Wa ma lizzalimin min ansar, kuma su azzalimi ba su da wanda zai taimake su. Wa a'zamu dhunubi ba'da shirki, ku ji fa, mafi girman zunubi bayan shirka da Allah wanda yake biyunta masa shine tarkus salah, bawa ya bar sallah. Da yawan al'umma suna wasa da sallah, wasu ma ba sa yi, wasu tsakaninsu da sallah Ramadan ila Ramadan, wani juma'a ila juma'a, Eid ila Eid, shine kawai yake yin sallah. Wani ma idan Ramadanan ya zo, sallan yana yi ne a goman farko, daga goman tsakiya ya zo zai fara nisantar masallaci. Idan goman ƙarshe ya zo sai a koma tahajjud. Ga mai imani shi ma sai ya fara fitowa, da an ce sallah ya gabato sai ya daina. Da an ce bayan sallah, idan sallah ƙarama ce, tunda an ce an ɗore shi ɗan a ciki, sai su tafi wasu sun je tarbo mai gidansu. Yawa mai gidansu yanzu a sako shi daga prison, sun je tarbo shi. So daga ranar sallah za a sheke aya a saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wa a'zamu dhunubi ba'da shirki tarku salah. Mafi girman zunubi bayan shirka shine bawa ya bar sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah ko wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Eh, aka samu wasu daga cikin mutane wanda suka maye gurbin su, suka zo daga bayan su, wayanda wayannan mutanen ba abun da suke yi face tozarta sallah da wulaƙanta sa. Adaa'u salah, suna bin ainihin sirran su, wattaba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya, da sannu za su haɗu da mummunan sharri a cikin wutan jahannama. Allah ya kare mu. Wannan shine a'zamu zunub. Sai gaba na gaba, malai yake cewa alqur'anu kalamullah, Qur'ani zancen Allah ne. Wannan gaba ne mai mahimmanci, domin akwai waɗanda suke alfarqu dalla, wanda suke kallon cewa Qur'ani halitta ne, Qur'ani ba maganan Allah ba ne. Shi ya sanya ɗan gidan Imam Abu Dawuda As-Sijistani ya yi littafi Alha'iyya ko na Ibn Abi Dawuda, a cike yake cewa wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya'u wa afsahu. Yana yin raddi ga wanda suke cewa Alqur'ani halitta ne ba maganan Allah ba ne. Yace wa qul, ka ce musu, ghayru makhluqin, eh, kalamu malikina ghayru makhluq, zancen Ubangiji mamallakin mu mahaliccin mu ba halitta ba ne, eh, magana ne nashi, kuma da wannan ne bayan Allah suke yin addini. Ina fatan mun gane. Ai Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ayoyi da suke yin nuni akan cewa Alkur'ani maganan Allah ne ba halittan Allah ba ne. Allah yake cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta ish yasma'a kalam Allah. Sai ya ji zancen wa? Zancen Allah. Thumma ablighu ma'mana. Ubangiji da kansa a cikin Alkur'ani ya tabbatar da cewa Alkur'ani zancensa ne. Wa kallama Allah Musa takliman. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana a cikin ingantattun hadisi da ke yin nuni akan cewa Ainihin Alqur'ani zance ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba halitta ba ne. Yace ala rajulun yahmiluni ila qaumihi liuballigha kalama rabbi. Liuballigha ايش? Kalama rabbi, dan isar da mene? Zancen Ubangiji na. Yace fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi. Hadisi ingantacce. Kai kenan nusus na Alqur'ani suna tabbatar da Alqur'ani kalamullah ne, ba makhluq ba ne. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan mun gane. Idan na ce misali yanzu na ce alhamdulillahi rabbil alamin, yanzu a nan me ya faru? Wanne ne a ciki zancen Allah, wanne ne halitta? Malamai suke cewa alkalamu kalamul bari azza wa jalla. Cewa da kai alhamdulillahi rabbil alamin, wannan kalmomin da kake furta kalman waye? Suka ce kalman Allah ne. Was-sautu fa sautul qari. Alkalamu kalamul bari was-sautu sautul qari. Eh, shi kalmomin da ake furta kalmomin Allah ne, amma sautin da ke furto da ainihin wannan kalmomin to sautin mai karatu ne. Wadih? Ya sanya kowa da sautinsa daidai da halittar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mishi. Shi sanya mabiya Jaham ibn Safwan da al-Mu'tazila suna cewa Alqur'ani halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci itace, ya halicci bishiya, ya halicci duwatsu, ya halicci teku, ya halicci abubuwa da yawa na halittunsa, shi ma Qur'ani haka yake. Wannan fahimta ce ta mabiya Jaham ibn Safwan da ainihin Mu'tazila. Ina fatan mun gane. So daga wannan kuma zancen bid'a ce. Shi sanya ita bid'an suna da yawa. Akwai bid'a ta faɗin cewa Alqur'ani halitta ne, akwai bid'a ta wanda suke tawakkufi, za su ce maka su an tambaye za su ce to mu dai ba za mu ce Alqur'ani zancen Allah ba ne, kuma mu ba za mu ce Alqur'ani halitta ba ne, muna tsakiya. Ita ma wannan wata bid'a ce mai zaman kanta. Sannan akwai bid'a na wanda kuma suke ainihin al-lafziyya kenan, allazina yaquluna lafzi bil qur'ani makhluq. Eh, lafazi na da nake furta Alqur'ani nan halitta ne, aw qira'ati lil qur'ani makhluq. Wayannan su ma akwai nasu wannan. Wadih? Idan mun zo karatun ha'iya za mu buɗe karatu a wurin insha Allah. To alqur'anu kalamullah. Mala ya ce wal qur'anu kalamullah laysa bi makhluqin. Qur'ani zancen Allah ne, ba halitta ba ne. Minhu bada'a, Qur'ani nan daga Ubangiji ya fara, wa ilaihi ya'ud, kuma zuwa ga Allah zai koma. Domin mun sani cewa kafin duniya ta kare, dukkan rubutun da ke cikin Alkur'ani zai shafe. Zai shafe gaba ki ɗaya, za a koma babu wani rubutu na Alkur'ani. Domin ta duniya za a tashe ta ne akan mutanen banza, ba akan mutanen kirki ba. Gabanin tashin alkiyama Ubangiji zai turo da wani iska mai sanyi. Duk wanda ya shaƙi wannan iska, in dai mumini ne, zai mutu. Kun gane? Sai a tashin alkiyama akan ashararun mutane. Allah ya kare mu. Takallama Allah bihi, Ubangiji ne yayi magana da Alqur'ani bi harfin wa sautin, eh, da harafi da sauti. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la aqulu alif lam harf. Yace alif lam mim ba ina nufin duka wannan harafi ba ne, walakin alifun harf wa lamun harfun wa mimun ايش harfun. واضح؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زعل الله تدا من شاء الله استبت أغريش yake cewa yuhsharu an-nasu yawm al-qiyama, za a tashi mutane ran tashin alqiyama, aw qala al-ibad uratan ghurlan buhman, za a tashi mutane tsirara, babu kaya da loba, babu kaciya, haka za a tashi kowa. Summa yunadihim bi sautin, Ubangiji zai kiraye su da wani irin sauti wanda yasma'uhu min bu'din kama yasma'uhu min qurbin. Yanda duk nisanka, in Allah ya yi wannan, ya ainihin kira da wannan sautin, yanda na kusa da Allah yake ji, haka wanda yake ƙarshe yake ji, ba bambanci. Mu gane ba? Summa yunadihim bi sautin yasma'uhu, in Allah ya kira da wannan sautin za a ji shi. Yasma'uhu min bu'din kama yasma'uhu min qurbin. Wanda yake kusa zai ji sautin Ubangiji kamar yadda wanda yake nesa zai ji sautin wa? Ubangiji. Me Allah zai ce? Allah zai ce anal malik, ni ne sarki, ni ne sarkin sarakuna, ni ne sarkin da babu kamana. Ana dayyanu, ni ne mai hisabi a yau, ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa huwa min suratul Fatiha, shi alqur'anin nan ya fara ne daga suratul Fatiha ila akhir suratul Nasi, zuwa ƙarshen suratul Nasi. Man ankara minhu harfan, duk wanda ya inkari ya musanta harfi ɗaya a cikin alqur'ani ya ce ba daidai ba ne, kafara ijma'an, ijma'i ya kafirta. E dole ka yi imani da alqur'ani min awwalihi ila akhirih. Mun gane, tun daga alhamdunsa zuwa min aljinnati wan nasinsa, dole ka yi imani da shi. Ba ka kai inkarin komai a ciki. Idan kai ne ilimin ka bai kai ba, baka gane me ake nufi ba, sai ka nemi wanda suka sani su gaya maka, amma ba inkarin komai da yake cikin alqur'ani. Wadih? Jazakumullahu khairan. Ina fatan mun gane. To sai gaba ta gaba, mala ya ce al-imanu qawlun wa amalun. Shi imani zance ne da kuma aiki. E ba wai kudurtawa a zuciya kadai ba ne. Zaka kudurta a zuciyanka, sannan harshenka ya furta, sannan gabanka su gazgata abin da zuciyanka ya kudurta da kuma harshenka ya furta. Mun gane? Yazidu wa yanqus, kuma yana karuwa yana raguwa. Shi ya sanya za ka iya ganin yarinya ta fito babu hijabi, ka yi mata magana ta ce attaqwa hahuna. Eh, ita tsoron Allah a zuciya take, sai ka ce mata haka ne. Amma duk tsoron Allah da ya zauna a cikin zuciya, to sai ka ga ya amsa. So daga in dai hakki kina da tsoron Allah da gaske, to ya kamata mu ganki kin kulle jikinki. Domin ƙa'ida ta imani shine idan zuciya ya ƙudurta, baki ya furta, to gabbai suna amsawa. Shine a ganki kin sa hijabi, kin kulle jikinki, ba ki dinga yawo ballaga zaban kaura ba, dukkan sassan jikinki a waje ba, kuma ki ce kina da imani. Wal imanu qawlun bil lisan, mala ya ce shi imani furci ne da harshe, wa i'tiqadun bil janani, sannan kuma zuciyanka ta kudurta shi, wa amalin bil arkani, sannan sassan jikinka kuma ya mene, yayi aiki da wannan abin da zuciya ya kudurta kuma harshe ya furta. Al imanu bid'un wa sab'un aw bid'un wa sittuna shu'ba, shi imani reshe ne fiye da 70 ko fiye da 60, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa afdaluha, mafificin imanin nan shine qawlu la ilaha illallah, bawa ya furta kalmar la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi kankantanta shine imatatul adha anit tariqi, shine mutum ya ga abin da zai cutar akan hanya ya kawar. Kwalba ne, a'a kusa ne, a'a yawu ne wani ya tufar, sai ka sa ƙasa ka kulle, a'a langa-langa ne, a'a ko me ka gani akan titi wanda zai iya cutar da wani, ko motan shi ya taka ya faci, ko shi ya taka ya ji ciwo, in dai sunan abin cutarwa ka kawar da shi. Ko da a ce dutse ne ya fito a tsakiyar hanya yana sa na yin tuntuɓe, kuka taru kuka tone shi, kuka birne wurin, kuka kai shi gefe, aka daina samun injury, shi ya shiga cikin imatatul adha an tariq. Ko kuma bishiya ce wanda ta fito a inda bai kamata ta fito ba, ko kuma jijiyan wani bishiya ya biyo kan hanya yana cutarwa, sai ku sare jijiyan. Kun gane? Kun kuma bishiyan ne yake cutar da al'umma, sai a sare bishiyan, sai a kafa, sai a dasa wani bishiyan a inda zai amfana al'umma. Ya fito? Yazidu bi ta'a, shi imanin nan yana ƙaruwa ne idan ƙaruwan biyayyanka da Allah. Bi ma'ana imaninka zai ƙaru idan ya zama na biyayyanka ga Allah ya ƙaru. Kenan yawan bin dokokin Allah, yawan tsayuwa inda manzon Allah ya tsayar da kai, yana sanya imaninka ya ƙaru. Wa yanqus bil ma'siya, sannan yana raguwa ne da saban Allah. Yawan saban Allah yana sa imaninka ya dinga raguwa, har sai ka waye gari baka da imanin. Ka waye gari in kana saban Allah baka ma jin cewa akwai ubangijin da ke kallon ka, to an samu matsala. Qala ta'ala, Allah yake cewa liyazdadu imanan ma imanihim, domin su ƙara mene? Imani doriya tare da mene? Imanin su. Kenan suna da imanin, sai kuma ake son ya samu mene? Ƙaruwa. Sai na gaba, itiqaduna fi sahabati rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Ahlus sunna Menene aqidan mu? Me muke kudurtawa? Menene fahimtar mu? Me muke akan shi, muke addini da shi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Malai yake cewa wa nu'minu, muna yin imani, anna khairal khalqi ba'da al-anbiya sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Mafiya alkhairin halittu bayan annabawa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to babu wata halitta a doron duniya bayan annabawa da manzanni da suka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa afdaluhum, a cikin su ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi su falala shine Abubakar, sayyidina Abubakar, abokin manzon Allah, ɗalibin manzon Allah, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan aljanna tun bai bar duniya ba aka bashi aljanna. Manzon Allah ya ce usbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ya kai Uhud ka tafu, ya kai Uhud ka natsu, ya kai Uhud ka yi shiru, domin a kanka akwai annabi, akwai as-Siddiq, Abubakar Siddiq, sannan akwai wanda ya ce shahada guda biyu, Sayyidina Umar da Usman. Kuma hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna. Abubakar yana aljanna, Umar dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Aliyu dan aljanna ne. Da nassin hadisi. Akwai ayyuka da Sayyidina Usman yayi, manzon Allah yake cewa babu wani abu da zai cutar da Sayyidina Usman yana shiga aljanna, babu wannan laifin. To afdalus sahaba shine sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, thumma Umar, sai Sayyidina Umar, abokin manzon Allah, ɗalibin manzon Allah, tarbiyyar manzon Allah, sarkin manzon Allah. Abubakar ya bawa manzon Allah Aisha, mafi soyuwan mata a wurin manzon Allah bayan Khadija radiyallahu ta'ala anhuma. Kuma ita ce kaɗai budurwa a cikin matan manzon Allah, Al-Humaira. Kuma malama ce wanda ta tara ilimi sosai, na Aisha radiyallahu ta'ala anha, uwar mu, uwar mu'mini. Duk wanda kaga yana inkarin kasancewar na Aisha uwar shi, to ba mumini ba ne shi. Domin inda kai mumini ne, to ka yarda Aisha mahaifiyarka ce. Summa Umar, Umar ya ba manzon Allah mata Hafsa, diyar shi. Summa Usman, Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah ne, ɗalibin manzon Allah ne, tarbiyyar manzon Allah ne, dashin hannun manzon Allah ne, sarkin manzon Allah ne, domin ya ainihin auri ƴaƴayen manzon Allah har guda biyu. Kun san manzon Allah ƴaƴan shi nawa? Ayan manzon Allah nawa mala ya? Bakwai ko? Shi ne aka kawo su a cikin urjuza ko? Yake cewa wulduhu min khala Ibrahim, fal awwal al-Qasim hadha at-takrim, wa Zainab bin Ruqayyah wa Fatima wa Umm Kulsum lahunna khatima, wa Tahir at-Tayyib Abdullah, wa qila kullu ismin li fardin zahi. Yake cewa wa wulduhu minha, dukkanin ƴaƴayen manzon Allah ƴaƴan Khadija ne, khala Ibrahim, banda Ibrahim. Shi Ibrahim ɗa ne na Mariyatul Qibtiyya, amma duka sauran ƴaƴan Khadija ne. Shine wa wulduhu minha khala Ibrahim, fal awwal al-Qasim hadha at-takrim, wa Zainab bin Ruqayyah wa Fatima wa Umm Kulsum lahunna khatima, sai wa Tahir at-Tayyib Abdullah, wa qila kullu ismin li fardin zahi. Ƴaƴayen manzon Allah kenan. To a cikin wayannan ƴaƴayen guda biyu an ba ma Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ɗaya, ta rasu aka ƙara mai. To ƴaƴan manzon Allah mata nawa ne? Uku ko? Eh, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, sai Zainab ko? Hudu kenan, huɗu kenan. Eh, huɗu maza uku. To an bashi ɗaya, a ƙara ta rasu, a ƙara mashi ɗaya. To babu wani, eh, babu, domin Sayyidina Aliyu an riga an bashi Fatima. To babu, da akwai kuma da an bashi. Ina fata mun gane. Summa Ali, summa ashabu shura, sa'annan sai ashabu shura, summa ahlu badr. Wayannan su suke da fadala, haka suke a jere. Daga Abubakar sai Umar sai Usman sai Aliyu sai ashabu shura sai wanda suka halarci Badar. Haka falalan su yake tafiya. Wala taradda alaihim jami'an, kuma dukkan muna cewa radiyallahu anhum wa radu an. Eh, Allah ya yarda da su, mun yi imani kuma Allah ya yarda da su. Wa nakuffu anna shajara bainahum, muna kame bakinmu da alƙalaminmu daga abin da ya faru a tsakanin sahabbai.
Rikici da aka samu tsakanin sahabbai, babu ruwa na babu ruwanka, ba wanda ya aike ka, domin su ɗin wa hum mujtahiduna, su masu yin ijtihadi ne, yaduruna bainal ajri wal ajraini, babu wanda ya kuskure cikin su, ijtihadi suka yi, suna tafiya ne tsakanin wanda yake da lada ɗaya da wanda yake da lada biyu. To me naka a ciki? Wallahu huwa man zakkahum, Allah shine wanda ya tsarkake su, wartadahum li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama, ya zaɓe su dan su yi mene? Su zama sahabbai, ɗaliban manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa man ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya ga annabi walau sa'atan, ko da ko na awa ɗaya ne, fa huwa min ashabihi, yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka zo kawai ku haɗu da manzon Allah ku yi magana, ka tafi baka ƙara haɗuwa da manzon Allah ba, ka zama sahabi in dai ka imani da shi. Ko da ko ka koma kafiri, sai ka ƙara dawowa musulunci, har yanzu kai sahabi ne. Kun gane magana? Ka yi imani da manzon Allah, ka haɗu da shi, sai wani dalili ya sanya ka ka zo ka kafarta kuma, sai daga baya kuma ka ƙara yin imani, bai kore ka daga sahabin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wadih? Sai gaba na gaba shine adamul khuruj ala wulatil ma'mur. Kuskure ne juya ma wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su mulki dama, ka yi fito na fito da su, ka juya musu baya, ka dinga inkarin su, wannan kuskure ne. Wa salatu khalfa kulli barrin wa fajir, da kuma yin sallah a bayan dukkanin wanda yake mai da'a da kuma wanda yake fasiki fajir. Wala nakhruju ala man wallahu Allahu amrana, kuma ba za mu ainihin fita mu ƙi yin biyayya ga dukkanin wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jibinta al'amuran mu a gare shi ba, bi bai'atin shar'iyya, wanda ya zama shugaba ne a gare mu ta hanyar mubaya'a ta shari'a, walau kana fasikan, ko da fasiki ne shi. Wala nanzi'u yadan min ta'atin, ba za mu ainihin kalubalanci shugabanci daga hannun masu shi ba. Qala Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, Ubada yake cewa da'ana annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kiraye mu, fa bay'anahu, muka yi mishi mubaya'a. Fa kana fima akhadha alaina, yana daga cikin alƙawarin da manzon Allah ya ɗauka akan mu shine an bay'ana ala sam'i wa ta'a, mun yi mubaya'a ne akan za mu ji kuma za mu yi biyayya. Fi manshatina, za mu yi wannan jin, za mu yi wannan biyayyan ne cikin jin daɗin mu, wa makrahina, da rashin jin daɗin mu. Ko ana mana abin da muke so ko ana mana abin da ba ma so, ba zai hana mu yin biyayya ba. Wadih? Wa usrina, za mu yi biyayya ko muna cikin wahala. Wa yusrina, za mu yi biyayya ko muna cikin ainihin mene? Sauƙi. Wa asaratin alaina, za mu yi biyayya ko da kuwa an ɗora wani a kanmu. Ba san mun gane ba. Wa alla nunazi'a al'amra ahlahu, kuma kada mu ainihin ƙalubalanci ma'abota shugabanci wanda aka ɗora su a kanmu, kada mu yi fito na fito da su, illa an tara kufran bawahan, sai idan kun ga ko ainihin kafirci a fili, ko a wannan lokacin inda kun fihi min Allah burhan, a wannan lokacin kuna da ainihin hujja a wurin Allah subhanahu wataala. Domin duk shugaban da zai ce ku ainihin fito ku yi kafirci, to a wannan lokacin ba a ba ku damar yi mishi biyayya ba. Amma ma damar ba kafirci ya ce ku yi ba, to ku yi mishi biyayya. Wa nuti'u, za mu yi biyayya, ma lam nu'mar bi ma'siyati Allah, matuƙar ba a umurce mu da saban Allah ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa inna ta'atu fil ma'ruf, abun sani shine kawai ana yin da'a ne cikin abin da yake sananne a shari'a. Amma daga sun da ka kawo abin da yake ya saba ma doron shari'a, to ba a maka biyayya akai. Wa nusalli khalfa kulli barrin wa fajir, sannan za mu yi sallah a bayan dukkan wanda yake ko mai da'a ne ko fajiri ne. Za mu yi sallah, za a bi shi sallah. La nukaffiru ahadan min ahli alqibla, duk wanda yake ma'abocin alqibla ne, musulmi ne shi, to ba za mu kafarta shi ba. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati, ba za mu taɓa kafirta kowane mutum ba ma damar musulmi ne shi, bi kabiratin fa'alaha, saboda wani laifi da ya aikata babba, ma daman ba shirka ba ne. Ko in ma shirka ne, ba za ka kafarta shi ba har sai ka kafa mashi hujja, domin kila bai san ma shirka yake yi. Amma kafa mashi hujja ya ce na sani kuma ba zan daina ba, To ba sai ka kira shi kafiri ba, ya riga ya kafirta da kanshi, bai da bukatan ka kira shi kafiri. Wa man mata minhum musliman, idan mutum fasiki ne shi kuma ya mutu a musulmi, bai kafirta ba amma fasiki, to nusalli alaihi, za mu mai sallah, wa natarahamu alaihi, kuma za mu nemi mishi rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk da fasiki ne shi. Yan uwa, muna gane karatu? Wani wurin za mu ji dai kamar babu daɗi ko? Amma ka karatun yake. Sai al-khatima, gaba ta ƙarshe na littafin, ma ya ce wa fil khitami, daga ƙarshe, aqulu li ikhwani al-muslimin, ina faɗa ma yan uwana musulmai, inna ma bayyantuhu lakum, lalle abin da muku bayani a cikin wannan littafin, huwa fahmu salaf, shine fahimtar magabata. Wa bainana wa baina man yukhalifuhu kutubuhum, duk wanda yake ganin cewa zai saba wa abin da yake cikin wannan, ko yake ganin cewa abin da muka faɗa a cikin nan ba shine fahimtar magabata ba, to ya koma cikin littattafan magabatan zai gani. Kun gane? Rahimahumullah. Fata'allamhu ayyuhal fadil, ya kai dan uwa mai falala, ka koya wannan, ka yi riko da wannan karatun. Wa allimhu ikhwanaka, kuma kai ma ka je ka koyar da yan uwanka. Wa khudh alkitaba bi quwwa, kai riko da wannan littafin da ƙarfi. Wa ihtasib al-ajr al-azim, kuma ka nemi lada mai girma a wurin Allah. Fala'allaka tahdi rajulan ila al-manhaj al-haq, kila Ubangiji taimake ka ka shirar da wani bawa zuwa ga manhaji na gaskiya ta sanadiyan koyar da shi da zaka yi. Manhaj ahli sunna wal jama'a, tafarkin da ma'abuta sunna masu haɗin kai suke tafiya a kansa. Domin dukkan wani manhaji matuƙar ba manhajin ahli sunna wal jama'a ba ne, to wannan manhajin batil ne. Domin ahli sunna wal jama'a ne kaɗai suke tafiya akan Alƙur'ani da sunna a bisa ga fahimtar sahabbai da ɗaliban da suka biyo bayan su. Wayannan karnoni guda uku, khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, fahimtar manzon Allah da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su, su imamuna Abu Hanifata, imamuna Maliku, imamuna Ash-Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, da wanda suka biyo bayan su, fahimtar su su ne fahimtar da yake daidai, domin su ne ainihin magabatan mu na gari. Fatara zalika jibalan min alhasanati yawma talqa Allah ta'ala, kuma kai haka sai ka ga ainihin tarin lada yanda ka san tarin dutse na daga ainihin ladaddakin ka zaka samu kamar tarin dutse gobe kiyama a ranar da zaka haɗu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen littafin nan da muka fara bi aunillahi wa quwwatihi. Gashi nan mun zo ƙarshen shi a yau, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muke faɗa, shi wannan karatun da karantarwa mun ɗauke shi a matsayin ibada ne. Ibada ne mu je mu koyo yadda za mu bauta ma Allah, sannan ibada ne kuma mu koyar da al'umma abin da muka sani. Wanda ba mu sani ba sai mu tare da mu da su duka mu koma wurin malaman mu mu koyo. Saboda haka wannan silsila da muka fara na magana akan tauhidi da aqida to ba zai tsaya ba. Eh, wannan shi silsila ce ta aqida, haka za mu ci gaba da yin ta. Sabili da haka za mu sanar da sabon littafin da za mu ci gaba da karatu kai tsaye a kansa, shine wato littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad. Insha Allah shine littafin da za mu dora a kansa sati mai zuwa insha Allah. Za mu dora mu ci gaba. Sannan kuma akwai magana littafin da muka fara karatunsa wurin shekara 3 baya, shine littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. To ƴan uwa suna ta maganan ya kamata a dawo da karatun littafin nan. To kuma insha Allah shi ma sati mai zuwa za mu dawo karatun shi. Saboda haka kenan sati mai zuwa za mu fara karatun littafi guda biyu, Lum'atul I'tiqad da kuma Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Dukan za mu fara su daga farko insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.